بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa fi lafzin, a wani lafazi, wannan hadisi da muka karanta a yanzu hadisi ne da ya zo a Muslim, hadisi na a Bukhari, hadisi ne na 2780. Wa fi lafzin, a wani lafazi shine ayyul a'mal, wani aiki ne ahabbu ila Allah da yafi soyuwa zuwa ga Allah? Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya tambayi manzon Allah, kale ya ce as-sala ala waqtiha, shine mutun yayi sallah akan lokacinta, kuma yayi sallah kamar yadda fiyayyen halitta ya karantar da mu yin sallah a aikace. To idan mutum yayi sallah akan lokacinta shine mafi soyuwan ayyuka a wurin Allah. Wannan hadisi iya Muslim, hadisi na 527, shi na biyu. Wa fi lafzin, a wani lafazi kuma, ayyul a'mali aqrabu ila aljanna, a wannan kuma sai ya ce as-sala ala waqtiha, a na farkon, a na biyu sai ya ce thumma ayyu, sai ya ce kuma birrul walidai. A na ukun nan kuma fi lafzin ayyul a'mali aqrabu ila aljanna, manzon Allah wani aiki ne yafi kusantar da mutum zuwa ga aljanna? Kana sai ya ce as-sala ala mawaqitiha, shine yin sallah akan lokutan su daban-daban. As-sala ismul jinsi ne, tunda ya zo da alif da lam shi ake cewa al-ma'rifa, ya zama kaban a ce the prayer, so by implication ya ɗauki dukkan salloli, saboda idan al ya shiga kalma ko da singular ne to ya zama plural, iya ɗaukan dukkan jam'in abun ya shiga ciki. Shi yasa ya ce alama waƙi ta akan lokutan su, azhar lokacinta, la'asar lokacinta, magriba lokacinta, isha lokacinta, salatul fajr a lokacinta. Manzo Allah ya ce wannan shi yafi komai kusantar da mutum zuwa ga aljanna. Sai aka ce summa ayyi, sai wanne? Adam ma sai ya ce birrul walidai. A duka hanyoyin hadisin guda uku a nan, a kowanne ya kira sallah, annabi sai ce sai kyautata wa mahaifa. Haƙƙin Allah ne sallah, to daga an kira sai kuma a kira mai kyautata wa mahaifa. Kuma idan muka duba ayoyi da muka ba da misalai a baya, ai haka ne, daga Allah ya kira bauta gare shi da tauhidi, na biyu sai ce a kyautata wa iyaye. Min babil misal, wa zai iya bani ayoyin? Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Mahalicinka yayi umurni kar a bauta wa kowa sai shi, uwa da uba a kyautata musu, cikin Suratul Isra ayata 23. Jazakumullahu khairan. Sai wacce?
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين.
Na'am.
واعبدوا الله.
Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Ku bauta wa Allah kar kuma tarayya da komai. Kaga haƙƙin Allah kenan, sai ce wa bil walidayni ihsana, iyaye a kyautata musu. Wannan wani sura kenan? Nisa, aya ta nawa? 36. Sai wace aya?
قل تعالوا.
Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Kaga haƙƙin Allah, sai ya ce wa bil walidaini, iyaye a kyautata musu. Wani sura zai zama wannan? An'am, aya ta nawa? 151. Jazakumullahu khaira. Sai wace aya?
أن اشكر لي ولوالديك.
Wa anishkur li wa liwalidayka.
إلي المصير.
Ai ƙarshen aya da zai zama Luqman, aya ta 14 ko? Wa wasayna al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Kaga a nan ma sai kira gode masa, sannan kuma a gode wa iyaye, kuma yi wasiya da kyautata wa iyaye saboda wahalan da suka sha wajen ɗaukan ciki da haihuwa da kuma renon ɗa ta ɓangarori da dama. Akwai ƙarin aya ko sun ƙare? Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Wani sura kenan? A Haƙab, aya ta nawa? Aya ta 15. Haka ne, jazakumullahu khairan. Sun kare? Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, Suratul Ankabut, aya ta nawa? Annan ma kuna kokonto, zai zama ta takwas kenan dai, in dai ba cefane ya cinye abun ba. Zai zama Ankabut aya ta 8, wa wasainal insana biwalidayhi husna. Haka ne ko? Aya ta 8 ne, insha Allah 8 ne. To alhamdulillah. Don haka as-sala ala mawaqitiha, yin salloli akan lokacin su. Wannan hadisi iya Muslim, hadisi 138 insha Allah.
Gaba na gaba kuma a cikin wannan sha muka gani hatta annabawan Allah subhanahu wata'ala ganin falalan kyautata wa iyaye da yadda yake kusantarwa zuwa ga aljanna da muhimmancinsa. Dukkan nagarta na annabawa zaka ga duk yawan qualities ɗinsu da nagarta, idan Allah ta'ala yana yaban annabawa sai ya kira kyautata wa iyaye a ciki. Kaga dai ai annabi ko manzo ayyukansa na alkhairi ninkin ba ninki ne, amma duk da haka idan Allah yana faɗan qualities da nagartan annabi sai kaga ya kira cewa iya da biyayya zuwa ga iyayensa. Wa zai iya bani misalin wannan? Wa barran bi walidati a cikin kissar wa kenan? Kissar Annabi Isa, tun daga maganar cewa inni abdullahi ataniyal kitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Wace sura kenan? Suratu Maryam, aya ta nawa? Banda shaka, banda 40, sai dai 30 da 31 da 32. Ya ce inni abdullahi, Annabi Isa ya ce ni bawan Allah ne, ya ba ni littafin Injila, ya sanya ni annabi, waje ala ne mubarakan, duk inda nake Allah ya sanya ni mai albarka ne. To haka ake so, duk inda kake zama kana da albarka, jama'a na amfanuwa da kai. Aina ma kuntu, ya ce duk inda yake Allah ya masa wasiya bis salati waz zakka, da sallah da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar ina raye. Sai ya ce wa barran bi walidati, ni mai nagarta ne da biyayya zuwa ga mamata. Don me? Don Allah ya halicce shi babu baba, sai kira mamarsa, shi mai nagarta ne ga mamarsa. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyya, Allah bai sanya na zama mai girman kai kuma mutumin da bai da rabo ba. Kaga annabi da irin Annabi Isa da ke cikin ulul azmi minar rusul, annabawa biyar da ke da darajar first class matsayi, amma duk da haka idan yana nuna ɗabi'arsa yakan ce ina yi wa mamata biyayya. So idan annabi zai yi tinkaho da biyayya wa iyaye a cikin ayyukansa na nagarta, ya kuma jera da sallah da zakka, to kenan ashe biyayya zuwa ga iyaye babban al'amari ne. Bayan shi ga Annabi Yahaya, shi ma misali ne. Ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya wa barran biwalidayhi wa lam yakun dinan ko wa lam yakun jabbaran asiya. Wannan zai zama ayoyi wani sura? Maryam, aya na nawa? Na 12, 13 har ma zuwa 14. Kaga Annabi Isa, Annabi Yahaya, Allah ta'ala ya ce ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa, ka karɓi littafi da aka baka da ƙarfi. Yace wa atainahul hukma sabiyya, mun bashi hukunci ko annabta yana yaro. Wa hananan min ladunna, mai biyayya ne daga gare mu. Wa zakatan, mai tsarki ne Annabi Yahaya, tsarki na dauda, tsarki na kazanta, tsarkin najasa, da kuma mai tsarki ne a imaninsa. Wa kana taqiya, Allah ya ce mai takawa ne. Kuma cikin siffofinsa sai Allah ya ce wa barran bi walidayhi, Annabi Yahaya mai biyayya ne da nagarta zuwa ga babarsa da babansa. Kuma ya ce walam yakun, bai kasance jabbaran mai girman kai asiya mai sabon Allah ba. Jama'a, idan irin waɗannan annabawa har Allah yana bayanin nagartarsu da biyayya ga iyaye, duk yawan ayyukansu na alkhairi, in za a yi bayanin qualities su a aya biyu ko uku sai an kira biyayya ga iyaye, to yayi muke a yau? Mutum nawa ne ke da yaƙinin biyayya zuwa ga iyayensa? Mutane nawa ne? Allah ta'ala ya gyara halayenmu gaba ɗaya. Na huɗu, birrul walidai yurdi rabba azza wa jal. Nagarta zuwa ga iyaye yana sa yana yaddar da Allah subhanahu wa ta'ala, yana yaddar da Allah mai girma da ɗaukaka. Biyayya zuwa ga iyaye Yana sa Allah ta'ala ya yarda da kai. In kana musu biyayya, yana sa a wurin Allah ka zama yardadde. Saboda me? Saboda biyayyarka zuwa ga mahaifinka da kuma wa? Da zuwa ga mahaifiyarka. Idan kana musu biyayya a wurin Allah subhanahu wata'ala, yana sa Allah ta'ala ya yarda da kai, kuma Allah ta'ala ya albarkaci rayuwarka. Fa'an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, kala ya ce: ribar rabbi fi ribar walid, yaddar Allah tana cikin yaddar mahaifi ko mahaifiya. Wa sakhatur rabbi fi sakhatil walid, fushin Allah yana cikin fushin mahaifi ko mahaifiya. Abinda wannan hadisi yake nufi, idan babanka ya kalle ka ya ce, "Muhammadu, Allah ya maka albarka, ka haifu, Allah ya baka masu maka," iya nufin yayi mai da kai, ya yarda da kai. To by implication shine Allah ma ya yarda da kai. Idan babarka ta ce, "Allah ya maka albarka, Allah ya taimake ka, Allah ya baka masu maka, Allah ta'ala ya kula da bayanka, wala na gode ka haifu," to iya nufin ta yadda da kai ne. Wannan saƙon da yake gaya maka shine to automatically da ikon Allah, Allah ya yadda da kai kai. Saboda me? Saboda yaddar Allah na cikin yaddar iyaye, fushin Allah yana cikin fushin iyaye. Ba zai yi iyayenka suna zaune ba, babanka Malam Muhammadu, mahaifiyarka Malama Aisha, ka zauna wata guda baka gansu ba, baka kira waya ka ji lafiyarsu ba. Kai kana da rufin asiri, ba su da abin da za su ci sai lokacin da ka ga dama. In ma ka ga miss call ɗinsu, baka damu ka kira ba. Idan ma ka kira, baka bata lokaci da su. Daga sun ba magana sai ka yi fushi, wai har wai yanzu ka yi fushi baka ɗaukan call ɗinsu. To saƙon da kake muke so ka fahimta shine, to Allah ya fushi da kai. Su iyaye ko kuskure suka yi, ko kafi su gaskiya, ba a faɗa da su, ba a aibata su, ba a fushi da su, ba a yanke musu. Dole ka ci gaba da mu'amala da su. Kai iyayenka nan ko ba su yadda akwai Allah ba, dolanka ne sai ka ci gaba da kyautata musu. Ba za dai ka bi su zuwa ga shirka ba, amma ko a nan ko ba za ka musu bakar magana ba. Ai idan muka duba ayoyin tarihin Annabi Ibrahim da babansa ke mushriki a wancan lokacin, ai ya ishe mu hujja. Ka duba yadda yake adiresin babansa, yake magana da shi duk da halin da mahaifin ke ciki na shirka, amma za ka ga yana "Ya abati wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lil-insani kana lir-rahmani asiya ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Dubai da yake magana, ya babana, ya babana, me yasa kake bautawa abunda bai ji, bai gani, bai amfanar da kai da komai? Ya babana, wani ilimi ya zo mini wanda bai zo maka ba. Bai face kai jahili ba ne, wani ilimi ya zo mun, kai baka da shi. Ka duba iya hikimar magana da tausasawa. Fattabi'ini, kabini, da ikon Allah zan shiryar da kai hanya madaidaiciya. Ya ƙara cewa, ya babana, kar ka bauta wa shaidan, saboda shaidan ya kasance ga Allah mai rahama mai sabo ne. Ya babana, ina tsoron kada azaba ta same ka gobe kiyama. Na'am, ina tsoron kada azaba ta shafe ka gobe kiyama, ka zama waliyin shaidan. Wannan shine aya ta 41, 42, 43, 44 zuwa ta 45. Sai ce qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim? Kai Ibrahim, kana kin allolina? La illam tantahi la arjumannaka, in baka daina kiran Allah nan ba zan jefe ka. Amma duk da haka Annabi Ibrahim bai bakar magana ba.
Tarbiyyar da muke koya a nan, idan Annabi Ibrahim zai zauna da mahaifi mai bautan gunki, amma bai ce masa mushriki ba, bai zage shi ba, bai aibata ba, kuma iya ya abaci, ya abaci, ya babana, ya babana, ya babana. Me yasa zaka kaurace wa babanka ko mamarka? Me yasa zaka yi fushi da su?
بسم الله الرحمن الرحيم.